Muna ƙara bayyanawa cewa a matsayinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, waɗanda ke bisa ga tashi faɗin kare sabon Annabi sallallahu alaihi da iyalan gidan shi, to abin da ya gudana a Faransa na cin zarafin Annabi sallallahu alaihi ba mu aminta da shi ba, ba mu ji daɗi ba. Da muna da ƙarfi da iko, da mu ne za mu samu halarta da kanmu a Faransa ɗin, mu je domin mu tarwatsar da waɗanda suka ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda na ba da goyon baya. Amma tun da ba mu iya biliyadi, to za mu yi bil lisani, shine mu faɗa a baki, mu la'ance su, kuma mu roƙi Allah ya karya su, kuma mun faɗa. Saboda kamar da ni faɗa, huɗuban mu ta satin da ya wuce ta Juma'a ma akan abin da shafi Faransa ɗin ne, da kuma ƙara tuna ma al'ummar musulmi cewa mu ƙara girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kare mutuncin manzon Allah. Kuma muna ƙara kira ga hukumomin Najeriya su kuma cewa wannan da ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan Tijjaniyar da annan ana tashi faɗi kotu, to su ƙara ɗauka cikakken mataki. Alhamdulillah, gwamnan Kano ya ce da zaran kotu aka ƙara matsala shi zai sa hannu. To saboda haka muna ƙara kira ga dukkanin lauyoyi da masu ƙara sa iyakacin ƙoƙarinsu, su saka iyakacin ƙoƙarinsu domin ganin an yanke ma wannan mutum hukunci. Domin yanke ma wannan mutum hukuncin kisa daidai da ƙa'idar addinin Musulunci shi zai ƙara kawo mana samun zaman lahiya jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya, da kuma ƙara ni'ima daga Allah Subhanahu wataala. Rashin yanke masa irin wannan hukunci shi ke kawo wato ainihin rashin kwanciyar hankali da natsuwa ga al'umma musulmi. Don duk inda ake cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma musulmi ba za su samu natsuwa ba. Sannan mun san bala'i da musiba yana sauka ga mabiya da shugabanni baki ɗaya. Don haka ba mu aminta da abin da Faransa ta yi ba, da wannan jaridar da gidan jaridar da abin da shugaban ƙasarsu da faɗi da waɗanda suka goya musu baya, ba mu aminta ba a matsayin mu na Ahlus Sunna wal Jama'a a nan jihar Sokoto, ƙarƙashin da'awar Shehu Malam Umar Hamza Dan Mashiya. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala shi tarwatsa su, Allah ya wace su. Kuma a Najeriya muna roƙon Allah ya tabbatar da hukuncin da ya dace ga wanda ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara kira ga gwamnatin jihar Sokoto irin matakan da take ɗauka, musamman a kwanan dukan nan akan miyagu aƙidu na Shi'a da ta'addar sun su yi a cikin jihar Sokoto da zagaye-zagayen da suke yi, wanda sun yi ta iri ne aka samu matsaloli a jihar Sokoto da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. To muna ƙara girgiza ma gwamnatin jihar Sokoto ta wato ainihin mai girma gwamna da majalisar mai alfarma sarkin musulmi da jami'an tsaro na kowane ɓangare, da cewa Allah Subhanahu ta'ala ya saka musu mafificin alkhairi da dukkanin waɗanda ainihin suka taimaka a ciki. Daga ƙarshe mu ƙara addu'a Allah.